Abin da nake so na gaya muku shine, Aba Huraira sai ya ce muku, ya ce to nisful Qur'an shine wato kaman idan aka saka a lahira, wato sai misali ya ce to idan aka saka ka a lahira ba ku san nisful Qur'ani ba, rabin Qur'ani, sai ya ce to nisful nahari, kaman rabin yini, idan aka saka ka rabin yini shine shekara 500. Idan aka saka full kwanakin gaba ɗaya, kwana ɗayan Allah shine shekara 1000. Haka shi abinda Aba Huraira ya faɗa, ina fata an gane. Da wannan ne malamai suka gano cewa lallai saɓani kwanakin lahira da na duniya, ko a aljanna kake ko a wuta kake, kun gane, ba ɗaya yake da kwanakin da yake duniya ba. Bari in baku misali. Yanzu duk wahalan da mutum yake sha, ke ne aikatau, ke ne surfe, ke ne daka, kina ma mai gida wannan duk wahalhalun nan, ke ne ki wanke ma mai gida kaya, ki goge ma mai gida kaya. Wahala ba ta kisa, kuma jinya baya sa mutum ya mutu, sai dai in kwana ya ƙare. Akwai mutane da yawa da na sani za ka ga suna jinya, an ɗebe tsammani. Baka taba gani a ƙabilanku ba ko a zuri'anku, ka ɗebe tsammanin mutum lokacin da kake tsammanin zai mutu, sai ka zo kuma shi ba zai mutu ba, wani daban ma sai ya mutu. Ba ku taba ganin wanda yake jinya, wanda ake jinyan shi bai mutu ba, wanda yake jinyan ne ya mutu, ba ku taba gani ba? Ku sai an ja aya. Don haka abin da nake so na gaya muku shine, idan daɗin da zaka ji, duk wahalan da kika yi a gidan aure, kika sha wahala, takalminki ya tsinke, ki kulla da leda ko ki je ki a walda da wuta, ki waldan shi da wuta, ko ki ɗinke da lilo kirtani, a yi ɗinki ma takalmin. Idan in wata rana 'ya'yanki ko wadatan mai gida ya zo ya samu wadata, duk wannan wahalan an manta, sai ki zama clean, ba faso ba ɓata rai, kullum kwanciyar hankali zaki ji ki ram. Saboda me yasa? Ni'ima. To haka nan idan mutum ya je a saɓani, to don haka Allah yake cewa Annadur bin Haris sun yi abin da ba daidai ba, da Abu Jahil sun yi abin da ba daidai ba, kuma za su amsa uquban lahira. Lahira na nan yana jiran su a farfajiyan kiyama. Ko a duniyan ma sun sha giya, mata sun yi musu rawa a club, an yanka raƙumi, kowane rana ana yanka raƙumi 10, suna sha, su cire ruwan da yake cikin raƙumi su sha, su yi amfani da shi, sa'an nan su cire naman da ke ciki, su ga raƙuma masu nono hantsa, a tatsin madarar raƙuma a sha, sai suna bes su kwana a nan, a yi haɗa wuta, mata su zo suna rawa ana buga ganga, za su je su yi kace-kace da mutanen Madina, za su gama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun gama da musulunci har abada. Da Allah ya ba su, ina zan zo in yi wa'azi, ina wani zai zo daga Ghana, ina wani zai zo daga Burkina Faso, ina wani zai zo daga Togo, belle Benin Republic, belle ainihin wato ina zai zo daga wato ƙasashen Larabawa ya ce zai yi wa'azi, da an daƙile musulunci. Amma Allah ya tsarar, ya kare, ya turo mala'iku suka taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka tseratar mana da wannan addini. Addinin nan muka zo muka same shi, mu ba mu ji wahalan addini ba. Ke yanzu an tambaye ki wani wahala kika samu a addini, babanki musulmi, mamanki musulma, kin tashi kin samu a cikin addini. Amma waɗanda suka zauna a baya kaɗan, ku kalli tarihin Sumayya, mashi aka caka mata fa, ya zo ya ɗaure ta, ya ɗaure mijinta, mugu Abu Jahil ɗin nan, ya ɗaure mijinta, ya ɗaure ta, ya kewaye ta, ga su Wahashi suna kallo, sun riƙe mashi, suna riƙe Washi da ya kashe Sayyidina Hamzan nan, yana wajen yana kallo, mashin shi ma waɗansu suka ce ya karɓa, wasu kuma suka ce a'a, mashi dai ya karɓa a wajen masu kallo. Ya zo yana ce mata, kina son Muhammadu don kin gan shi yana da kyau? Kasan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyau, kyakkyawa ne. Allah yana son kuma mai tsafta, mace ta dinga tsafta, tana kwalliya, ta dinga in ta zo gaban mai gidanta ma ta dinga tafiya tana abun nan catwalking. Kar ki zo kina tafiya kina haka da kirjinki a gaban mai gida, ba wannan kin faɗi. Ba irin wannan tafiya a gaban mai gida, ki koyi tafiya mai kyau a gaban mai gida. Mazan nan da kuka gani, mata suna nan da yawa. In ba za ki yi biyayya ma mijinki da soyayya ba, ba da waje wata ta shigo. Ki zama 'yar kallo, Ki zo ki kalla inda ake harba albarushin soyayya. "Hello darling, how are you, baby?" Wai baby ma sai an yi baby.